Aure shi ne hanya ɗaya tilo wanda ake bi domin samar da al'umma. Domin samar da al'umma ta gari, ya wajaba sanin yadda ake gudanar da aure, jima'i, reno da tarbiyyar abin da aka haifa. Shin a yau muna gudanar da waɗannan ayyuka bisa ilimi? Daga harshen ilimi.
Bari mu je wani fagen wanda kila zai fi baku sha'awa kuma kila ya fi baku mamaki, don babu mamaki Allah bai sa hankulanmu ya taɓa kaiwa ga wannan ɓangare ba. Wato Bahaushe fa, ko kuma ce Hausa Fulani fa, rauninmu fa ya kai matsayin da ya kamata ku lura. Wato hanya ƙwaya ɗaya wacce ta wannan hanya ake samar da al'umma shine hanyar auratayya. To rauninmu fa ya kai ita kanta wannan hanyar, wato inda za ka buɗe shafinta sai ka sha mamaki. Mun sani shi Bahaushe yana da wata ɗabi'a wadda ita ma ɗabi'a ce mai ta rauni, kuma mafi yawan muna da wannan ɗabi'a cewa wato mun yadda da cewa komai ma zai iya yiwa ba sai lallai da ilimi ba. A aikace fa muna da wannan ɗabi'ar, ka lura. Za ka iya yin komai ba sai lallai ka yi ilimin abun ba. A ɗabi'ance fa, aikace muna da wannan ɗabi'ar, sai ka lura da kyau. To shine nake so in dawo da ku hatta al'amarin auratayya fa muna fa da rauni. Kusan yanzu ai a musulunce dai muke yin auren nan bisa shari'a. To yanzu misali, kowannen kunnen masallacin da yake sallah ko majalisar da yake zuwa, kowane ɗaya daga cikin mutum da mu a arewa muna da majalisai a bakin masallacin da muke sallah, akan fito a zauna a hira, ko kun an taso daga kasuwa akwai wani wuri da ake haɗuwa, ko kun an tashi daga ofis akwai wani wuri da ake haɗuwa a hira. To inda duk kake zama tare mutane 20, kai musu wannan tambayar da zan faɗa. Dukkaninsu 20 ɗin nan ko masu aure, tambaye su kana neman amsar don Allah. Musulunci ya kasa aure kashi biyar. Ya ce akwai wanda aure wajibi ne a kansa. Musulunci ya ce akwai wanda aure sunna ne a kansa. Musulunci ya ce akwai wanda aure mustahabbi ne a kansa, ba wajibi ba ne, ba sunna ba ne, shi a wurinsa mustahabbi ne. Musulunci ya ce akwai wanda aure a wurinsa makaruhi ne, ya yi aure makaruhi ne, an ƙi, ba a so ya yi aure ba. Kai akwai wanda ma musulunci ya ce shi ya aure ba haramu ne, an haramta masa ya aure. Guda biyar ɗin nan, tare masu aure musulmi wanda wasu su mana da 'ya'ya biyu ko uku, kai musu wannan tambayar su 20, ka ci da Allah, wane ne musulunci ya ce aure farilla ne a kansa? Wane ne musulunci ya ce aure sunna ne a kansa? Wani mutum ne musulunci ya ce aure mustahabbi ne a kansa? Da Allah, wane ne aure musulunci ya ce aure makaruhi ne a kansa? Kuma waye musulunci ya ce aure wa haram ne a kansa? Tambaye mutum 20 ɗin nan, kai shiru, dukansu kuma suna da aure. Ƙarshen ta ka ji babu amsa. Wannan na gaya maka da suka yi auren nan ba su fara sanin wannan haƙoƙin Allah da ya ɗora musu cewa ka fara yin abu da ilimi ba, ba su sani ba. Kenan ba san su aure wajibi ne a kansu, ko aure sunna ne a kansu, ko aure mustahabbi ne a kansu, ko kusa aure makaruhi ne, ko aure haramun ne ma a kansu, ba sani ba. Sun yi auren. Wato auren nan abin da ya sa na muhimmanta shi, saboda fa shi ita ce hanya ƙwaya ɗaya da muke samar da kanmu, muke ƙara kanmu, muke tabbatar da kanmu a matsayin al'umma. To ita kanta muna da rauni a cikin saninta, cikin ma'ana cikin jahilci muke auren. Yanzu dai ga misali na baku, tare mutum 20, in fa ce mutum 100 ƙarshen da ka ga ban yi kuskure ba. Magidanta kowa na da aure, wasu ma da 'ya'ya, wasu kuma na shirin yin auren. Ka tambaye su, kafin ku yi aure kun sauke wannan haƙƙi nauyi? Kun san cewa Ubangiji ya so ka san aure farilla ne a kanka, ko aure Ko aure haramun ne a kanka, ko mustahabbi ne, ko makaruhi ne, ka san wannan, ka sauke wannan? A'a, dubbai babu abin da ya dame su da me Allah ya faɗa, me annabi ya faɗa, me shari'a ta faɗa kafin kai aure ka sani. A'a, auren kawai ake. Kaga an shige shi babu ilimi. Za fa ka iya samun wannan. To kar ka je mu je kan maganar zuriya, bari mu je kan maganar da mafi yawa dai auren dansa ake yi. Shine mutum ya samu mata kyakkyawa don biyar buƙatarsa ta jin daɗi, mu ɗauke shi a wannan ɓangare. To yanda ake yin auren ba tare da an nemi ilimin kaza da dan wannan ai akwai abubuwa da yawa wanda kar mu shagala da su, wanda wajibi ne mutum ya san su kafin ya aure. To mu je kan abin da ma dan shi ake auren mafi yawa a yau dai, ban ce jiya ba. To shi kansa jima'i yanzu misali akwai ciwon nan da ake cewa na dindimi ido, gashi a buɗe amma ba a gani, wanda a yau za a ce maka hawan jini, yau za a ce maka za a gaskiya ne. Amma ko kun san shanyewar hannaye ɓangaren, wato ɓangaren dama, amin ɓangaren hagu, mafi yawa wanda hannunsu wato gaban jikinsu ya shanye ta ɓangaren hagu, da mafi yawan waɗanda suke samun ciwon dundumi ga ido a buɗe amma ido baya gani ko ba yana ba ce, kun san mafi yawansu a ɓangaren jima'i ake ɗaukan wannan? Kun san wannan? To wallahi azimi musulunci tun shekara kusan 900 ya gano wannan kuma yake rubuce. Shi yasa ya shirya idan mutum ne zai yi jima'i ga ta hannun da ake so ya hau, ba wai saboda kawai a'a shari'a ba, a'a saboda kiyaye lafiyarsa da kiyaye lafiyar abokiyar jima'in nasa. Idan za a sauka ta hannun dama ake so a sauka ko ta hannun hagu, akwai ɓangaren da in ka saba jima'i, in dai kana jima'i ka sauka ta ɓangaren, to shine yake jawo maka shanyewar ɓangaren hagunka. Wani ɓangare ne? To shi kenan yanzu tare mutane 100 ɗin ma, mu bar 20 ɗin, a majalisarka ko masallacin da kake sallah ko ofis ɗin da kake aiki ko makarantarku ko wurin zamanku ko kasuwarku, tare mutane 100 dukkansu masu mata, ka ce do Allah idan mutum ya gama jima'i ta hagu ya kamata ya sauka ko ta ɓangaren dama, wanne ne ɓangaren da in ana sauka ta ɓangaren ake samun ciwon dundumi na ido ko ciwon shanyewar hannu na ɓangaren hagu, wanne ne? Ba mamaki cikin ɗarin nan fa ka rasa amsa. Me yasa? Saboda an yi auren yadda ake jima'in ma an ɗauka shi ma jima'i ana iya yin sa babu ilimi, kawai a tuɓe a yi na shi kenan. To haka nan wanda duk yake yin jima'i ya tashi da sauri, akwai ciwon da yake haifarwa. In kuma ya zauna ya daɗe, akwai ciwon da yake haifarwa. Tare mutane 100 dukkaninsu magidanta, tambaye su don Allah wani ciwo ne ake ɗauka mutum yana gama jima'i ya miƙe tsaye, kuma wani jima'i wani ciwo ne ake ɗauka in kuma ya daɗe su da yawa, kuma shi ma ballantana ma kwanciyarsa bai tashi ya tattaka ba, shi kuma wani ciwo ake ɗauka? Kawai a jima'i a ci gaba da bacci, wani ciwo ake ɗauka? Al'ummar mu fana da wannan rauni, zaka tara mutum 100 bai sani ba. To banda wannan, wani ciwo ake ɗauka mace tana gama jima'i ta je ta wanke gabanta da ruwan sanyi, ko ko namiji na gama jima'i ya wanke gabansa da ruwan sanyi, wani ciwo ake ɗauka? Shi ma akwai cutar da ake ɗauka. Wance ce? Kalmar da muke faɗa ba mu san kanmu ba, kar ku ɗauka fuskar tarihi ne kawai. Yanzu ga wani fagen na buɗe muku na ba su san kanmu ba. Dan me? Dan yanzu waɗannan abubuwan da nake faɗa, kar fa ku yi mamaki, wallahi wani yau ya taɓa jin su, ba mamaki ko kai ko kanku nan da kuke gabana, ba mamaki. Ban ce a zai iya yiwa wasunku abin da nake faɗan nan wasu daga ciki kila yau ka fara ji, kuma wajibanmu ne mu san su. To mu je da zurfi. Wanda ya haifi ɗa, misali dai bari mu gama da maganar jima'i. Mace mai ciki, a nan ne Ubangiji ya ba ta zaɓi, ya ba ta wannan a hannunta, ko ta haifi ɗa mai kaifin hankali, ko ta haifi ɗa mai haƙuri, ko ta haifi ɗa mai saurin fushi, ko ta haifi ɗa Ko ta yi ɓari ba, ko ta haifi ɗa irin mai ƙaramin kai, ko ta haifi ɗa ko da kan nasu babba, amma idan to irin waɗanda suke zubi da yawun nan marasa hankali. Duk a lokacin da aka ɗauki ciki, bayan ya yi wata 5 wannan zuwa haihuwa, wata 4 na ƙarshe, wata 9, amin, wata 4 na ƙarshe, 5 na farko, 4 na ƙarshe, wata 9 kenan. Tsakanin da ciki ya kai wata 5, mace na da damar, Allah ya ban mata wannan dama, mace mai ciki, ko dai ta ɓari, wannan ruwanta ne, ko ta haifi ɗa mai kaifin hankali, ko ta haifi mai haƙuri, ko ta haifi wanda yake mai bala'in fushi, mai saurin fushi, ko ta haifi wanda yake galahangan nan irin waɗannan marasa hankali, ko mai ɗan ganganin kai. Ya ake a samu? To ƙarshen ta ka tara bata ne, zan iya ce maka 100, fiye da 100 ma, dukkaninsu masu aure, ci ga abin da Allah ya ƙaddara wa mace in ta haihu, yaya ake a samu ɗa mai kaifin hankali, ya ake a samu mai haƙuri, ya ake a samu mai fushi, ya ake a samu kaza. Kuma wallahi duk a ciki ake samun wannan bayan an ɗau ciki. In ka ga mutum mai yawan fushi, wallahi a ciki ake samu. Mai kaifin hankali a ciki ake samu. Mai haƙuri a ciki ake samu. Wannan mutum nawa za ka tara cikin al'ummarmu ɓangaren jima'i ba su sani ba, da ɓangaren ɗaukar ciki. Mace ba ta buƙatar a kai ta asibiti saboda wahalar ciki a sauka. Akwai abin da musulunci ya ba ta dama, idan tana yi, inda take sunkuyawa ta yi bawali, haka za ta sunkuya, naƙuda ta same ta haifi ɗanta, ƙofofi za su buɗe. Me ake yi? Ya ake yi a samu wannan? Sannan shi kansa yanzu bari mu ɗauki aya Alƙur'ani. Wannan kuma ƙalubalen kowa rurism, ku kai shi gaban kowane shehi na tafsiri, ku kai shi gaban kowane dakta masanin Alƙur'ani ko profesa, ya warware muku ma'anar falyanzur insanu mimma khuliq, khuliqa mimma in dafiq. Iya wannan kalmar ya fassare baku fiqhun mimma in dafiq. Dukkan ɗan adam Allah na halittarsa, Ubangiji yake faɗa, ɗan adam bai dubawa, ko mutum bai dubawa daga me aka halicce shi? Ubangiji ya ba shi amsa, ya ce an halicce shi ne daga ruwa addafiƙu mai bugun juna kafin ya fita. Amsar da ake ba shi a nan shine ruwa baya fita daga jikin, wato maniyi baya fita daga cikin ɗan adam sai ya bugi juna. Shi bai fita kamar fitsari, bai fita kamar mazi, bai fita kamar wadi. Shi sai ya bibbigi juna yake fita. To meye ma'anar wannan bugun? Tambayi dukkan masani, duk girman saninsa cikin tafsiri, ya baka fiƙihun wannan. Ba mamaki ka rasa amsa. Ban ce ba a sani ba, amma kila ka tambayi masana tafsiri, kila ka tara 50 ka ce a baka fiƙihun wannan, ya gagara. Kenan muna koyar da Alƙur'anin bisa wato abtari, ba ma miƙa shi inda ya kamata mu miƙa shi. Muna fada wannan raunin. Ma'ana min ma'in dafiq, shi ruwan maniyyi yana bugun juna ne kan ya fita. Ma'anarsa shi ne, shi ɗa namiji Ubangiji ya ajiye masa ruwan maniyyinsa a gadon bayansa ne. In ya zo jima'i, daga gadon bayansa yake fitowa, ta kwalatansa ya fita. Ita kuma mace an ajiye mata a karankarmanta, daga karankarmanta yake fitowa ya gangara ya fito. Amma dukkaninsu sai ya bugi juna. To bugun junan a nan shine fiƙihun. Abin da ake nufi da bugun junan nan, gwargwadon bugun, gwargwadon in daɗi ake ji, in ni'ima ake ji, wannan bugun shine ma'anar. Yadda ruwan ke bugun juna, gwargwadon yadda ya bugi juna, gwargwadon yadda mai jima'i yake ji, in daɗi ake ji, in ni'ima ake ji, gwargwadon yadda zaka ji kenan. Adadin bugun, adadin daɗin kenan. To shine wato musulunci ya fitar ɗan shekara 16 zuwa shekara 25, idan yana jima'i ko kuma ko ta wace hanya ta jin daɗi, maniyyi zai fita a cikin shi. In maniyyin zai fito sai ya bugi juna sau bakwai. In yana shekara 16, haka maniyyi zai dinga yi har sai ya shekara 25, sannan ake sauya abin da ake riwa periodic na fitar abin nan ɗin kenan.
Period da bugun junan da period na fitan shi. Dan period guda guda takwas ne, kuma zan muku bayanin su yanzu ku ji. Ɗan shekara 16, abin da ya sa aka ce 16, masana jima'i ɗin sun kasa, suna ganin shekarun balaga sugura shekara 18 ne a wurin namiji, a wurin mace ko shekara 16. To an samu wanda bincike kwanan nan ya zurfi, ana ganin wanda bai kai shekara 16 ba ma namiji zai iya fitar da mani. To ittifaƙan shine tun daga shekara 18 har shekara 25, idan maniyi zai fita a jikin mutum sai ya bugi juna sau bakwai, har sai ya kai shekara 25 ake sauya tsarin. Daga shekara 25 kuma zuwa shekara 35, period na shekara 10 ana rage ƙarfi kashi biyu, shine zai bugi juna sau biyar. Ina faɗa muku bugun junan fa shine gwargwadon bugun, gwargwadon jin daɗin. Wannan ana magana a kan halitta, ba wai bisa amfani da wani abin da zai bugi, wato fitar mani zai sauya ba. To daga shekara 25 zuwa shekara 35, mani yana bugun juna kafin ya fita sau biyar ne. Idan mutum ya kai shekara 35 zuwa 45, shi ma wannan period na shekara 10 ne, maniyin yana bugun juna sau huɗu ne kafin ya fita. Daga shekara 45 zuwa 50, period na shekara 3 ne kawai, na shekara 5 ne kawai, maniyi na bugun juna sau uku ne. A halitta nake yin magana, ba wai an yi amfani da wani abin da kuke kira shi wato artificial ba. Daga shekara 50 zuwa 65, shi ma period na shekara 10 yana bugun juna sau biyu ne kafin ya fita. Kun ga daɗin na raguwa, shekaru na ƙaruwa, daɗi na raguwa, ma'ana ƙarfin bugun yana raguwa. Daga shekara 65 zuwa 80 sau ɗaya yake buga, sau ɗaya yake buga. Daga shekara 80 mani na fita a jikin ɗan adam ne kawai fita ta al'ada kamar fitsari, ma'ana ba magana jin daɗi, amma akwai wasu sinadarai. To a nan ba wai mu bai gari ba, malaman tafsiri kansu, tara mutum 100 a cikinsu ya baka wannan fiƙihun, ƙarshen ta kaga babu amsa. Ban ce fa ba su sani ba, amma wataƙila ka nemi amsa kaga babu. Su karkasa maka fiƙihun ya dafek ɗin bugun juna da maniyi ɗin yake yi, su karkasa maka shi haka inda Ubangiji ya kaddara shi, har aka gano sau bakwai, sau biyar, sau kaza, sau kaza, sau kaza. To ba wannan ne ba. A cikin wannan ɗin yanzu masu jima'i mutum nawa ka tara, malamai ma wanda suka san wannan ayar. To mu bai gari tare dukkaninmu masu aure mu baka fiƙihun yadda mun zo jima'i maniyin yake bugun juna ya fita. To abin da nake so in fita muku a nan shine, shi mani yanzu ba gashi mun ce adadin bugunsa shine adadin jin daɗi ba. To har yanzu musulunci ɗin, wato ilimin jima'i ɗin, ya sake fitar da wani hanya. Shi kansa fitowar da yake yi ya bugi junan ai hanya ce dai, ƙofa ce. Na gaya muku akan karankar mai fiyo ta kwalate namiji ya fita, ita kuma ci kawai ta karankar manta ne zai karyato ya fita. To shi kansa ita mace wadda nuɗufarta take, ko da yake nuɗufa daban, maniyi fa daban kuma, a nan ku gane. To mu yi magana kan maniyi ɗin kawai. Maniyin da zai fita daga cikin mace ba kawai zai fito ba ne ya bugi juna. To shi kansa masana ilimin jima'i sun faɗi adadin gaɓoɓi, wato akwai wasu kafofi guda biyu. Misali yanzu idan aka ce maka akwai hanya express da ake faɗa, wato a raba hanya biyu, mu mukan kira shi express amma dual carriage ɗin da ake faɗi. Ma'ana titi ne a kasa shi kashi biyu, kamar yadda yake daga Kano zuwa Kaduna, mun ga ai an sa wani gini a tsakiya, an yi ɓangaren hagu da dama, mai tahowa ta daman ibi can, mai tahowa ta nan, ba sa haɗuwa. To idan aka yi irin wannan hanya, misali yanzu daga Azare kana so ka je Maiduguri, kun san a arewa yanzu ba wata hanya mai kyau lafiyayya kamar ta, wadda za ka bi hankalinka a kwance, cikin minti ɗan kaɗan za ka yi tafiya mai nisa, saboda hanya ce Dunlop lafiyayya, an shimfiɗa kwalta kuma kowa yana ɓangarensa. To misali idan ka ɗauki motarka ka hau dual carriage, Titi lafiyayye za ka yi tafiya, kaga baka buƙatar komai sai tafiya. To amma ai a dual carriage ɗin akwai lokacin da za ka je ka tarar ko dai an yi haɗari, mota ta faɗi a kan hanyar, ko wani abu ya faru, ko shanu suna tsallakewa, ko an bige wata tinkiya ko kaza. Ai duk sanda ka je ka tarar da wannan, ka san hanyar yanzu ba lafiyayya ce da za ka shimfiɗa mota ka tafi ba, dole sai ka tsaya. In wani taro ake yi, gashi titin lafiyayye ne amma ana taron suna ko taron biki ko taron wani abu, ko ka je inda ake cin kasuwa, ka san dole dai ga hanyar lafiyayya da za ka runtuma mota amma baka da iko, dole sai ka yi sulo ka tafi a hankali. To ai shi kansa hanyar fitan maniyyi yana samun irin waɗannan wato toshe-toshe, inda gashi sau bakwai ɗin zai fita, i fita kawai, amma ba zai yi ba saboda akwai wasu abubuwa da suke tattare shi, kuma koyaushe waɗannan abubuwa na halitta suna nan. To ya za a yi daɗin ko ni'imar ta zama 100%, i bugi suna junan sau bakwai kuma ya fita, ko i bugi junan sau biyar ya fita, ko sau hudun ya fita, shi kuma ya ake yi? To malaman jima'i, shi namiji yana da kafafe guda uku wanda kafin maniyinsa ya fita ake da buƙatar sai an taɓa waɗannan wurare. Shine abin da ya sa musulunci ke son a yi wasa kafin a fara jima'i. In an yi wasan ko ba kawai ko ina ake taɓa ba, namiji wurare uku, mace wurare biyu. Me hikimar taɓa wannan? Saboda su ne mabuɗai wanda suke buɗe wannan kafa kawai in ya bugi junan ya fita, ni'ima ta zama 100%. To kafafe guda uku na namiji wanne ne? Guda biyun na mace wanne ne? Tare masu jima'i ka saka tambaye su, sun san wannan. To shi kansa taɓa akwai abin da ake nufi. Sannan taɓa wannan akwai wurare guda biyu na namiji wanda yake ninninka, domin yanzu ai akwai wuraren da misali da za a taɓa shi a jikin namiji, idan yana biyan buka, in manin ya zo fita ai kawai yana fita ne. To amma akwai wurin da za a taɓa ɗin wanda in maniyin ya zo fita zai ta bugun juna ya ƙi fita. Adadin yadda ake taɓa wannan wurin, adadin yadda zai bugun junan ya tsaya, ma'ana adadin ni'imar. Sometimes sai ga mutum ma ya suma saboda sai maniyin ya fita zai gama jima'i. Amma middin ana taɓa wannan wurin, yadda kake jin ni'imar fitan mani haka zai ta yi sai lokacin da aka ɗauki hannu a kansa. Wani wuri ne? Mace ma tana da wannan. Wani wuri ne? To duk mu ƙyale wannan, mu tafi magana haihuwa. Akwai abubuwan da yawa, mu je magana haihuwa. Tara dukkan magidanta, tara 50 ko 100 ma, tambaye su bayan ka samu ɗa an haifo shi mace ko namiji. Musulunci ya kasa yadda za ka tarbiyyantar da shi zuwa shekaru 21. Shekara 7 ta farko musulunci ya ɗora maka ga yadda za ka dinga sarrafa ɗanka, abin da bature ke cewa treatment, yadda za ka dinga treating ɗin shi. Bayan ya cika shekara 7 ta farko, shekara 7 ta biyu kuma an so ka sauya, ka dinga treating ɗinsa kuma, wato kana sarrafa shi, kana tarbiyyantar da shi akan wata marhala. Bayan ya gama wannan bakwai ɗin ya zama 14, bakwai ta ƙarshe kuma inda zai cika 21, ita kuma akwai yadda musulunci yake so kai treating ɗin. Duk yaron da aka yi treating ɗin shi akan wannan zai zama jagora, masani, mai hankali, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Waɗannan bakwai bakwai guda uku waɗanne ne wanda musulunci yake so? Shekara 7 na farko ga yadda za ka yi treating ɗanka, bakwai na tsakiya da bakwai na ƙarshe waɗanne ne?
Domin neman ƙarin bayani game da soyayya, aure da abubuwan da suka shafi jima'i a ilmance da addinance, za ku iya neman littafin Soyayya a Harshen Ilimi na Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure. Ku duba bidiyon da muka wallafa a kan lalacewar tarbiyya domin jin ƙarin bayani game da tarbiyyar 'ya'ya a Musulunci. A huta lafiya.